Idan ba za ki damu ba, ina so in taimaka miki.
Baka san ni ba, amma kake ƙoƙarin taimaka min.
Ina da yaƙinin kina jin zafi da raɗaɗin wani abu mai mahimmanci a tare da ki. Ko da ke aljana ce, na san kina buƙatan taimako. Ina so in taimaka miki domin na samu ladanki. Sunana Abubakar, amma ana kirana da Sadiq.
Allah ya tsine maka, Sadiq. Ka cuce ni. Allah ya wadar da halinka. Na tsine ka. Tsinanne asararre wanda bai san darajar kansa ba. Zan ci gaba da tsine maka har ƙarshen rayuwata. Ba zan taɓa yafe maka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Makahon Ruhi. Lantana is a lady who is always seeking for education. Bawasa Creative Studio presenting to you another sensible, sympathetic, and educative movie, Makahon Ruhi.
Na ɗauka cewa za ku iya kare haƙƙin ɗan adam.
Wai baka tunanin jami'an tsaro za su iya ganin ku? Kar ku manta fa neman ku suke ta kowace hanya.
Ba umma, bacin kura ta lafiya ma, ko yaƙi ne a ƙofar gidan, ina sai mun fita.
Wallahi ke dai sai da ya biyo ni. Da ƙyar na samu na rabu da shi.
Komai daren daɗewa, gaskiya za ta yi halinta.
Insha Allah.
Makahon Ruhi.
Wai ke menene yasa ba kya jin magana ne?
Me yasa baka da afuwa ne akan laifin da bawa ya aikata maka? Kar ka kuskura ka dawo cikin gidan nan ba da yarinyar nan ba.
Gaskiya malam bai kyauta ba.
Sai da kika faɗa masa wani abu kenan dangane da rigimar su?
Ina ganin ya kamata ki ƙyale ta. Ta gaya min abin da ta sani tsakaninta da Sadiq.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Makahon Ruhi. There is a young man who is merciless and spoiled brat while he's crazy about Lantana.
Wai me zai hana ba za mu ƙara shiga cikin unguwar nan ba?
Da akwai dalilin da yasa na ce ba na so mu shiga ciki.
Allah sarki Abubakar.
Story and screenplay Najib Marubuci. Produced Honorable Hamis M. Bawasa. Assistant Director Haruna Gidaje. And directed by the zealous director Jamil Nafsi.
Zan yi nisa da ke domin in sama ma gangan jikina lafiya.
Da na so ka kamar yadda ka faɗi, yanzu kuma na ƙi.
Saboda me?
Saboda zuciyata ba ta son ka.
Ƙarya kike.
Makahon Ruhi.
Yawa, ka danna mun. In na matsa ka danna mun.
To.
Ka ji ko? Ya mun.
Miƙo mun.
Na gaya ma ka daina shiga ƙarƙashin mota na haka, ba sa irin wani abun ko.
Uban wa ya sa bakinka a ciki?
Idan ka kara shiga ƙarƙashin mota na ka lalata mana mutane mota ko.
Banza munafiki shage danƙen banza. To mun je wani waje cin arziki an koro mu. To dan uban ka nan kai ta ma ka kore mu.
Wai kana nufin Wai kana nufin ka ce min wajen Duba nan.
Banza wawa. Kai, dan iska ne fari nan. Ya?
Wai kana nufin ka ce min dan wajen gidan Alta Kwale mai dagaggen buje?
Shi balle kai buzu.
Eh, to shiga.
Na riga na wannan motar abu ne idan ya zo ya samu tana da ni ba.
Shiga.
Kai ne kake ƙarƙashin mota.
Wallahi ai dai ka koma garin ku. Nan ba garin ubanka ba ne.
Gaskiya motar nan ta yi ƙasa da yawa.
Baba.
Wallahi ta yi ƙasa da yawa.
Ka ce tsohuwar shi.
Halinsa ɗaya da halin Ibrahim.
A'a.
Wallahi tallahi.
Shiga dai mutum.
Wallahi.
Shiga mutum.
Assalamu alaikum. Haba Kamal, wani irin abu ne wannan? An kawo maka gyara amma ka tsaya kana ta faman tunani. Me yake damun ka?
Ya haƙuri abokina.
Wallahi ina cikin wani yanayi ne. Wallahi na yi wani mummunan mafarki ne jiya. Wata ta biyo ni da wuƙa tana nema ta kashe ni.
Ta kashe ka? To gaskiya ka rage tunanin nan, saboda yawan tunani zai iya jawo maka wani mummunan matsala a kanka.
Ba damuwa, na gode abokina.
Na samu labarin kamar su Fatima sun yi tafiya.
Fatima kuma?
To ya na ga daga maganan Fatima duk hankalinka ya tashi.
Ba komai, kawai ba dai komai kawai.
Okay.
Shikenan. Dama Alhaji Tijjani ya zo ɗazu. Ya duba ka na ce ka fita. Ga motan shi can ya kawo. Wai gobe yake so zai tafiya da ita, zai turo direba ya ɗauka. Amma fa yana son ta da wuri. Shi yasa amma ga ta can kinta ma yana jiki.
To shikenan, ba matsala. Amma dai shawarar da zan baka, ya kamata a rage tunani.
Ba damuwa abokina, godiya nake. Garba! Lala, ina sifanu yawwa bani.
Alhamdulillah mai gida, Allah ya mun dawo gidanmu sabo. Wallahi mai gida ya fi nan ce kyau sosai.
Ai ko haɗawa ma ba za ki ba. Saboda ni kaina na san haka. Kuma a duk lokacin da za ka yi canji, shi yasa kake roƙon Allah da ya zaɓa maka mafi wannan ba na ƙasa da wannan ba ko wanda bai kai wannan ba. To shi yasa a kodayaushe in za ka yi canjin sai ka ce ya Allah ya zaɓa maka wanda ya fi zama alkhairi. To kin ga wannan alkhairi ne kuma wannan shine ya fi maka. To sai ga ya canja maka mafi. Dan ma baki ga uncompleted building ɗin can ba na baya? Idan kika da kin ga gurin, ai ba ma a cewa komai.
Ban shiga ba tukuna, ban je na
A ai yanzu zaki tashi ne mu shiga ki mu zagaya ki duba gidan ki gani. Saboda ai duk tunda kin ga dai nan duka tsare-tsaren nan.
Wallahi.
To alhamdulillah. Dan a tunani na ma yanda can yake da faɗi. To ina sa ran idan muka gama gyara can sai ke ki koma can ɓangaren. In ya so nan kuma sai in samu wata ko da ai ƙaramin amarya ce haka dai sai a kawo miki.
Haba mai gida, haba.
Ajiye miki saboda waɗansu 'yan aikace-aikace.
Haba mai gida, me ya kawo maganar kishiya kuma? Eh?
To ke banda abinki ai bai kamata ki ta zama a cikin gidan nan ke kaɗai ba. Kanwa zan yi miki. Kin ga ko bana nan gidan zaki samu, ko bana nan zaki samu aboki da ta riƙa taya ki hira. Sannan ɗan aikace aikacen nan za ta taya riƙa taya ki. Kin ga ke ce fa a duka aikace aikacen gidan nan ke ce yi wannan, yi wannan, yi wancan. Hatta kayan nan nawa ke kike wanke, kayayyakin nan nawa ke kike wankewa ki goge shi.
I'm not complaining.
Saboda Allah. Eh?
I'm not complaining.
A haba da Allah.
Zan yi ko ƙaro aiki kai ma zan
To shikenan. Yanzu abin da ke so da ki?
yi.
A tashi mu je can mu zagaya ki ga yanayin tsare-tsaren can ɗin. Eh.
Ka ji mu. Inda ka san gidan shi kullum a garke saboda ya san bai da gaskiya. Bugun za ka shigo ma da shi? Bani.
Haba Malam Ɗanladi, kai ne kake dukan ƙyaure kamar za ka karya shi?
Kaga. Ina buga gidanka ne bulon ka gado nawa ne a ciki. Ban kuɗi na.
Amma kuɗin haya ai ba yau muka yi da kai ba.
To na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba.
Lokacin da na zo na same ka a ofis shekaran jiya ba haka muka yi da kai ba, ba yau ba ne zan baka sai gobe.
To dan masani. Kai. Zo da Allah. Zo da Allah. Ha? Magana mutunci babu in ma ka ce in banda gulma da tsegumi me kai ka? Ku shiga gidan nan allura ka.
Kai dakata.
A'a, ba ma ne wallahi.
Ba wanda zai shiga gidan nan, ka san dai iyalina ne a ciki ko?
Ka san da darajar iyalin ba za ka biya kuɗin haya ba?
To idan
Ci can ofis ɗin da ka je ba gulma bace ta kai ka?
ka saurare ni, idan baka san shari'a ba ni na sani, babu wani ƙato da zai shiga mun gida.
To, kana da haƙi ban kuɗi?
Ku sana'ar karnuka za sa ku yi?
Karnuka.
Ba fa wannan sana'ar karnuka ne. Ka ɗibi mutane ka sa su ihu da haushi gidan mutane.
Salamu alaikum. Malam Hamza. Salamu alaikum. Malam Hamza. Yaya? Lafiya kuma?
Har kai ka isa ka gaya mun magana?
Malam Sadiq.
Salamu alaikum. Buzu buzu.
Kai da salamu alaikum.
Buzu buzu.
Ka kewayo kenan.
Ya aka yi mai labari?
Babu labari.
Ba labari?
Babu labari.
Mun riga mun sha wani abin, yanzu mun koshi.
Kai banza ne. Kana ji na?
Eh.
Addu'a nake.
Eh.
Allah ya kawo wani da babban moto ya zo gyara, daga nan ina ɗauka.
Har yanzu ba za ka daina wani abu da kake yi ba.
To, in bari?
Ya kamata ka bari wannan haka.
To barin gama. Jiya ina fita na haɗu da wata lafiyayyen yarinya. Fara!
Kai abokina, ko dai za mu je tare ne?
Uban wa zai je da kai da wannan kayan?
Zan shirye mana. Idan aka yi wata ya kare, in aka biya ni kuɗi, zan baka kuɗi ka siyo min irin wannan kaya mana. Sai in daina sa irin wannan. Eh? Sai ka je ka siyo min irin wannan kaya, ni ma sai in bi ka mu tafi.
Kai dalla dakata da Allah. Ni kama ɓata mu da ya wucewa zan yi.
Kai haƙuri mana, ka gaya min yadda ake yi. Ni ma ka zo min da fara, fara, fara irin na Niger.
Kwance mun bamban nan. Kai, kai, tsakaninka da Allah, wannan ɗan iskan da ya tashi a nan uwar me ya ce ma?
Ku da kuke yi abu a shan da kai da me ba me kuke yi a wajen, na tambaye ka ne.
Mu ba gyara muke ba, kana hauka ne?
Ni ba samu kuɗi da nake yi ba. To ni kuwa zan ma wanka yanzu.
Kai ba fa hankali gare ka ba. Don wallahi an gaya min kai ma irin mutanen can, can, ƴan can haka ne wanda ba su gaji arziki ba.
Sama nake daura mazani.
A Ras! Ras, zo! Zo Ras!
Ras ya zo din.
Ras zo!
Ina jin tsoron Ras ne.
Ras, tsaya daga can.
Hancin zan kwance.
Ras, Ras, tsaya, tsaya, tsaya.
Kai, Dan ubanka da kai ake haɗa baki in an kawo mota.
Tsaya, saki. Eh.
A tafi wajen 'yan mata ko? Kai ma munafiki ne ko?
Tsaya mana.
Kai da kake shiga ƙarƙashin mota, wannan yana sama, uban me kake yi a kasan mota?
Dan ubanka ta tsono nan raƙumi nake, dan iska, buzun banza buzun wofi.
A?
Inji nake kwanciya dan ubanka.
Damai, damai, inji ake kwanciya dan
Eh?
Inji nake kwanciya.
ubanka.
To ai injin ta sama yake yi ko ta kasa injin yake yi?
Kai, na rantse da girman Allah ko in Allah ya indala lama injin oil a baki.
To ni kuma in ban daddala ma wani abu a hanci ba, gaba da ya in ga ba duka ka rude.
Ras, Ras.
To. Kai! Wannan barayi ne.
Saboda kin san duk irin ɗan tsare-tsare da ya kamata a yanzu ne za a bi a hankali a hankali ana yi. Kin ga nan ko?
Eh.
Nan ma zan samu wata 'yar baranda haka wadda za ta ɗan ja. Ya yanda a samu ko da dai ruwa ake kin ga fishi ba zai riƙa shigowa ba.
Kuma wallahi zai yi.
Yawwa, sannan kin ga nan ai ma'ajiyar mota ce.
Eh.
Duk da ke ni tawa tuntuni kun cinye ko kun ci kifi da kuɗin.
Kai ma alƙawari ma za ka siya min wani.
To ba komai ai yanzu insha Allah, amma dai zan fara sayan tawa tukuna tunda kin ga ban da ita. So nan shi ma in samu a ɗan rufe guraren. Eh, yanzu mu je ta can kuma ki ga wannan tsare-tsaren. Eh. Eh. Yawwa. To kin gani? Yanzu ba ga nan ba. Ai ko nan ni yanzu tuna wannan ɗan korido ɗin zan iya kashe shi, kin ga sai in yi ƙofa ta nan. Idan na yi ƙofa ta nan, kin ga nan sai ya zama kitchen ɗin, can kuma gashi nan sai ya zama abun nan ɗin shi, store ɗin.
Store ɗin ko?
Eh. Yanzu kin ga yanda falon yake. Ko ba haka ba? Ai wannan kam ya fi faɗi.
A sosai.
Kin ga yanda dining table ɗin yake ko?
Wallahi har da dining wannan.
Yawwa, amma wancan babu dining table ai.
Babu.
Eh, ji ba faɗin wannan fa. Yanzu idan kika duba kika gani, ni dai a nawa tsarin wana fi hankali ya fi kwanciya da wannan saboda ya fi faɗi.
A ya fi faɗi tsakanin da Allah ya fi.
Eh, ya fi faɗi. Kuma ga ɗakuna kowanne da bayin shi a cikin gani ko? Kowanne da bayin shi shine.
Master bedroom ne wannan ko?
To amma duk da yake da ni na ga duk abin da nace sai ki ce eh. Amma idan can ɗin ya fi kwanta miki a rai,
A wa wallahi wannan yayi wallahi sosai wallahi.
wallahi a ciki dai sai ki zaɓa ɗaya.
A yayi nan yayi.
Nan ɗin yayi? To kin gani in kika zaɓa, in aka zo aka kammala gyara kika zaɓi wannan, shi wancan kuma kin ga sai a bar ma ƙanwar taki ko?
Eh wallahi.
A'a. Wannan dare taki na kaman bata kai har ciki ba ne.
Ba ƙanwata ta ciki kake magana ba?
Ina ganin dai baki fahimci abin da nake batu akai ba, amma ba komai. Ki bari idan muka kammala dubawa muka je muka koma ɗaki sai mu yi magana akai.
To.
Eh, to kin gani ɗakin.
Na gani.
Eh, kuma eh kin gan shi.
Wallahi wannan ya ci. Ga faɗi ga komai.
Yawwa, kuma kowanne da bayinsa a ciki.
Shikenan.
Kin gani sai ki ɗauka ɗaya ni ma in ɗauka ɗaya.
Shikenan.
Eh, yanzu kin ga shigo shigo mu je ki ga abun nan ɗin da sauransu.
To.
Eh.
Gidan shi kullum a gaske saboda ya san bai da gaskiya. Bugun za ka shigo mana shi? Bani.
Haba Malam Ɗanladi, kai ne kake dukan kyaure kamar za ka karya shi?
Kaga. Na buga gidanka ne bulon ka gado nawa ne a ciki. Ban kuɗi na.
Amma kuɗin haya ai ba yau muka yi da kai ba.
To na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba.
Lokacin da na zo na same ka a ofis shekaran jiya ba haka muka yi da kai ba, ba yau ba ne zan baka sai gobe.
To dan masani. Kai. Zo da Allah. Zo da Allah. Ha? Magana mutunci babu in ma ka ce in ban da gulma da tsegumi me kai ka? Ku shiga gidan nan allura ka.
Kai dakata.
A'a, Allah ma ne wallahi.
Ba wanda zai shiga gidan nan, ka san dai iyalina ne a ciki ko?
Ka san da darajar iyalin ba za ka biya kuɗin haya ba? Ji can ofis ɗin da ka je ba gulma bace ta kai ka?
To idan ka saurare ni, idan baka san shari'a ba ni na sani, babu wani ƙato da zai shiga min gida.
To, kana da haƙi ban kuɗi?
Ku sana'ar karnuka za sa ku yi?
Karnuka.
Ba fa wannan sana'ar karnuka ne. Ka ɗibi mutane ka sa su ihu da haushi gidan mutane.
Salamu alaikum. Malam Hamza. Salamu alaikum. Malam Hamza. Yaya? Lafiya kuwa?
Har kai ka isa ka gaya mun magana?
Malam Sadiq.
Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Lafiya kuwa?
To da Allah ku bani lokaci na yi baƙo.
Ba, wallahi ban ba sai an maku.
Lafiya mene?
Malam, kuɗin haya ne.
Shine kuke so ku shiga mishi gida?
Ni ba, ni yara na tura, don ma kada a ce da girma na na shiga, yara na tura.
Kuɗin haya nawa ne?
Kuɗin haya ne. Tambaye shi, ai ga wuri.
Ba dai kuɗin haya ba ne?
Shi ne.
Malam, na baka gida kyauta. Gidan da ya fi wannan.
Gida kyauta.
Na gode Alhaji.
Gida kyauta.
Eh.
Na gode Alhaji.
Allah sai ka tashi.
Zan ma biya kuɗin hayan.
A biya ni.
Zo mu je mota in baka cek.
Ni gashi nan.
Me?
Ya je karɓo. Ko ba haka ba?
Kar ku yadda ku shiga mishi gida wallahi.
Inda kuɗi duk da haka dai kuma akwai wata ba da.
Malam, ka ji tsoron Allah fa.
Wallahi ba wai Allah ya fi son ku ba ne da ya fifita ku ya ba ku gidaje kuke ci mana mutunci.
Ai shine.
Kaga irin ta ko?
Ɗaya na gani.
Zan biya kuɗin.
An dai ba da gida ko?
Eh.
Wallahi sai ka tashi.
Zan biya
Allah sai ka tashi.
Tashi tun yana da sauƙi ma, Dan Ladi.
wanda aka ba gida kuma.
Na baka sati ɗaya. Notice ina sati guda.
Yau ma zai tashi, zo mu je in baka gida.
Ba komai ranka daɗe.
Kuma kar ku shiga mishi gida.
Ha, in ya ban kuɗin haya illa kawai an. Ke kuma wannan figagge ka zo da kaina.
Ba damuwa. Wallahi kuna shiga gidan da zan daure.
Na rantse da Allah akan kuɗin haya. Na ba inda za shi.
Kai shi da Allah.
Ni wannan da rashin mutunci.
Lalle na yarda. A'a na yarda.
Ba kuɗin haya mana.
Lalle bari kai.
Na ce zan biya ko?
Idan ka biya in gani in ba haka ba na rantse da Allah.
Zo mu je motan ba.
Ni.